A yau zan nuna muku yadda za ku yi wannan kwandon ne. Idan za a yi wannan kwandon, za a fara tanadar hot glue gun, sai ɗan kwano, sai kuma mai, sai ainihin sandan gum ɗin, sai kuma fenti, amma ba dole ba ne. To da farko za a fara dangwalon mai ne, sai a shafa a cikin ainihin bayan wannan kwano. Wannan man zaitun ne na amfani da, amma za a iya amfani da kowane irin mai da mutum yake da shi. Ana dai so kawai bayan kwanon ya zama da santsi, yadda mun tashi cire ainihin wannan kwando da za mu yi daga jikin kwano ya zama ya fita cikin sauƙi. To bayan an shafa, za a ɗauki wannan gum ɗin sai a dinga yaryaɗawa a jikin wannan kwano. Za a yi haka ne kuma wato ya danganta da irin adon da mutum yake so yi a jiki. To duk yanda mutum yake so ya yi zai iya yi, ba shi da wani takamaimai tsari ko wani doka da za a ce sai lallai an bi wajen yi. Ana dai so ne kawai dai a bi jikin kwanon gaba ɗaya a sassaka wannan ainihin gum ɗin. Idan za a yi wannan aikin, za a buƙaci ainihin sandan wannan gum ɗin da ɗan dama, don aƙalla za a yi amfani da guda uku ko zuwa huɗu, ya danganta da irin adon da za a yi. Don idan za a yi irin ado ne ƙanana, to zai ci gam sosai akan idan za a yi shi kamar yadda nake yi haka, don ina sawa ne kawai kusan ko ina, ba wai ina wani bin sa a daki-daki ba ne. Sannan idan kuna da sha'awa, za ku iya canja adon ku yi sa, maybe za ku iya yi a zazzagaye ko ku zana 'yar fulawa ma a jiki. Duk da irin design ɗin da mutum yake so ya yi, zai iya yi da shi. Matuƙar shi gum ɗin ya yi zafi sosai, to zai duka fitowa yadda ake so kuma ya ba ku daman ku yi zanen yadda kuke so. To yanzu zan ɗan gyaggyara ainihin saman kwalliyan ne saboda ya zamana ta sama ya ɗan fi kauri a kan ta ƙasa. To bayan an gama sassaka ainihin wannan glue gun a jiki, abinda za a yi sai kuma a sa hannu ta tsakiyan kwanon, sannan sai a juya a hankali sai a zare. Ana zarewa za a ga gashi kwandon ya fito. To za a iya amfani da shi a haka in ana so, kuma za a iya shafa masa fenti. Bayan an shafa fenti an bari ya bushe, shikenan za a ajiye duk abin da ake so a ciki, kamar misalin kayan kwalliya haka na ɗaki. Ni na amfani da nawa ne na ajiye maƙullai. Wannan ɗan ƙaramin da na yi kuma na haɗa wa yaro ne, gashi shi ma yana ajiye maƙullansa a ciki. To na gode, sai mun sake haɗuwa a wani bidiyon.